Za a ji muna maganar 'yan sa kai. Yana da kyau, kamar yadda muke faɗa cewa Allah subhanahu wata'ala ya ce wala yajrimannakum shan'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Idan an samu wani ko wasu wanda bincike ya nuna cewa a aikin da suke yi na sa kai ba a samun su da matsala, to istisna'an mun cire su, su ba sa ciki, ba da su muke ba. Kamar yadda ba mu yadda a yi mafulani kuɗin gora ba, ko? Ba mu yadda ba kowace ƙabila a yi mata kuɗin goro, to ba za mu zo mai kuma gabaki ɗaya ba. In generally, zan ba da misali yanzu. Yanzu Ali Kwara, ai kowa ya san irin gudunmawar da ya ba ƙasar nan ta fuskar tsaro kafin ya koma zuwa ga Allah. Don Allah, a aikin da Ali Kwara ya yi wajen ba ƙasar nan gudunmawa, aikin da ya yi ba shi ya sa kanshi zai taimaki ƙasa ba? Don Allah, har su Fulanin, don Allah kun taɓa ji a wata jiha ana zargin Ali Kwara da ya kai ma wasu mutane hari waɗanda ba su cancanta ya kai musu hari ba? Eh, kun taɓa ji? Kun taɓa ji ana zargin Ali Kwara ya cinye kayan mutane, ya handama zai da babakire? To ga kuma ƙanin shi yanzu Ahmad Ali Kwara, wanda yana faɗa cewa yana juya kuɗi ta hanyar kasuwanci sama da 1 biliyan. Haka ya faɗa. Ya ce kawai aikinsa saboda akwai yara a bayan shi, in wani ya kawo musu gudunmawa suna so, amma asalin ba su buƙatar gudunmawa wani. A kwana-kwanan nan akwai wani bidiyo, shi wannan yana faɗa cewa yana zuwa jihohi, aikin nan da yake yi tare da jami'an tsaro yake yi. Don Allah, da yake zuwa jihohi yana aikin nan, kun taɓa ji cewa hatta su Fulanin nan suna kuka da Ali Kwara kafin ya mutu? Kun taɓa ji yanzu shi wannan Ahmad ɗin ƙanin Ali Kwara da yake yin wannan aikin yake ba Najeriya gudunmawa ta tsaro don ta zauna lafiya, don Allah cikin ku nan waye taɓa ji a wata jiha ana zargin shi ya kai ma wasu mutane farmaki, ya kashe waɗanda ba su cancanci kisa ba? Wannan ya nuna maka cewa asalin ba wai wasu mutane su ce za su ba ƙasa gudunmawa ta zauna lafiya ba, ba shi muke inkari ba. A'a, su wannan shine to sun ya abin nan. A kwanan nan za ka ga akwai wasu barayi da ya kamo mutum shida, ya faɗi cewa ya faɗa adadinsu kaza ne. Kuma yadda za ka gane yadda ka san jami'an tsaro suna investigation su kai kan mutum, haka yake. Ya san waɗanda yake bi, ya san sunayensu, ya san komai nasu, kai har waɗanda suka je suka kakkamo duk ya sani. Garin canjin isfaya ya kashe waɗannan a matsayin ɓarayi, ragowar ana neman su, hatta gawawwakin yana ganin shi bai da haƙƙi ne ya riƙe. Wa ya kamata ya kawo wa? Gwamnati ya kamata ya kawo. Gashi a ofishin 'yan sanda, bindigogin da ya kama tattare da su, ga bindigogin waɗanda kuɗin da suka karɓa bayan sun yi kidnapping, ga kuɗin, ya ce zai mai wa da kowa kuɗin shi, ga wayoyin da suka ɗiba na mutane. Don Allah, duka wannan ba witness ba ne cewa maɓannata ya kama? To irin waɗannan da ya bayyana cewa an kama su da dalili, wani malami ne zai yi gangancin cewa kuma waɗannan su ma zaluntar su aka yi? Bayan Allah ya ce wa annabi wala takul lil kha'inina khasima, duk mutumin da ya ha'inci kada ka ce za ka yi husuma wajen me. To wasu guraren fa ba haka ake ba fa. Kawai mutane ne watakila aka zo aka ce za su yi aikin sa kai, ba kowane orientation, ba da jami'an tsaro suke ba. Na faɗa na ce akwai wani gari fa a cikin jihar Zamfara, kurma fa aka samu fa, wai aka ce kurman yana da shiri. Saboda haka sai a zo kawai, wai da ya kalle ka, wai in kana da alaka informer ne, wai za a ga kanka yana hayaki da wannan fa. Saboda haka da an ga kurman nan an taho, kowa yana jin tsoron ya haɗa ido da shi. Saboda haka ko haɗa ido kuka yi da shi, da ya nuna ka ya ce kana ciki, shikenan, ba fa bincike, yanzu sai a tura ka lahira. Shi kaga wannan Ahmad Ali Kwara ɗin, a tarihinsa babu inda zaka ji an ce wai gashi ya kama wani mutum suspect ne, kawai da kama shi ya kwantar da shi, ya ɗauki wuƙa ƙiƙar ƙiƙar ƙiƙar, Ya zabba shi. To abin da fa ko jami'in tsaro bai yi, kawai sai ka ga wai kawai ɗan sa kai ya kama mutum, kawai ya ɗauki wuƙa ƙiƙar-ƙiƙar ya yanka shi. To wannan shi ne abin da muke magana cewa ba zai yi ba. Don haka idan kaga shi wannan yana buƙatar addu'a, a 'yan Najeriya su masa addu'a, sannan yana buƙatar gudunmawa ta gwamnati da ta jama'ar gari, don aikin da yake bai nuna cewa matsala ba ne ga mutane, sannan bai nuna cewa matsala ba ne ga ƙasa, balma hasali taimakon wa. Amma 'yan sa kan da yanzu kwanan nan na faɗa na ce akwai wata jarida a Katsina, Katsina City News, ta buga a ina ganin a ɗaya daga cikin local government, ina ganin Matazu ne abin ya faru. An je an koro shanun wani Bafulatani guda 33, an kawo masojoji, wanda ana ganin cewa waɗannan 'yan sa kan yanzu fa shirin ma da ake yi wajen ƙoƙarin tantance Fulanin da suke da alaƙa da ɓannan da wanda ba su da alaƙa da ɓannan nan, suna dawo da hannun agogo baya, sun shiga rigar aikin sakan nan, amma ɓarayi ne. Kuma dama haka Ali Kwara yayin shi wannan ya faɗa, ya ce in ka ga mutum yana irin wannan aikin, ɗayan biyu, ko dai ɓarawo ko mahaukaci. Ya ce wanda duk ka gaba yana da hankali yana aikin nan, ya ce to billahi lazi ɓarawo ne, criminal ne. Ya ce wanda duk kuma ka ga yana aikin yana da gaskiya, to mahaukaci ne. Aiki ne fa ba albashi. Ko wasu jihohin da aka ɗauke su, da aka yi tambaya gwamnan nawa ne albashin, ya yadda ya faɗi albashin? Ba fa mai hukuntawa in an yi laifi. Yanzu a aikin tsaro kowanne ba za ka ga mataki-mataki ba ne, kuma akwai discipline aiki. Kwanan nan kowa ya ga wasu 'yan sanda a Legas da wata baturiya ta shigo ƙasar nan da mashin, suka tare ta a Oyo ne ko, suna tambaye ta kuɗi. Da Allah, da wannan bidiyon ya fita, hukumar 'yan sanda ta kori wa'annan 'yan sanda ko bata kore su ba? To a faɗa mana da ina da ina da ina ne 'yan sa kai abu ne da an yadda na yadda ka sani akwai adadi na mutanen da sun kashe babu dalili, sun ƙwace dukiyar. Shi wannan Bafulatanin da ya je wajen sojoji, ko da ya je cikin shanu 36 saura 16, 33, kuma sai aka zaɓe manya-manyan shanun, sai aka mamai 'yan ƙanana. Kaga a cikin 33 an cinye 17, kuma sai aka ɗauke manya-manya sai aka mamai. Kuma sojoji sun ce wallahi tallahi 17 ɗin nan suka kawo musu, su suka cinyewa. To mutanen da ake zargin su da wannan, yanzu kwanan nan ya taɓa faruwa a nan jihar tamu ta Kaduna, kun san wannan. Wasu mutane da aka je nan kudancin Kaduna nan, lokaci ɗaya aka dinga loda su a mota. A ina ganin kun gani, aka ce kidnappers ne. Kaga da ɗa da uba da wan uba da ƙiri-ƙiri, kana ji kana kallo, za a sa babanka a ƙasa, a ɗauko ka a ce ka kwanta a kan shi. Ba haka aka zo aka dinga loda mutane, sai da aka gama lolloda su, da aka kawo su nan garin, daga baya sai aka ce an yi kuskure. Wanda ina ganin an ce akwai ko ka dai san a ce malam mota Hilux guda a zo a loda ku a ciki, wani na ƙasan wani. To in ba Allah ba ne sai ka ce fish ko sai ka ce kifin eh ka gani an ce akwai wanda aka kaririya. To khulasatul qawl, tare da haka kaga wayannan sojoji ne ko, kaga su da suka je ba kashewa suka yi ba, loduwa suka yi suka taho da su ko. Billahi allazi la ilaha illa huwa, da yan sa kai ne in ba isa ba kashe shi za su kashe su za su yi. Duk wanda aka je kan shi yanka kunkurin bala za a mai, wallahi ta kiya za a yanka shi. To wannan bannar da suke yi shine ba mu yadda da ita ba, kuma babu wani malami na Allah da zai yadda da abin da waɗannan 'yansa, wannan abin da shi Ahmad Ali Kwara ɗin nan yake yi. Ita gwamnati ta san ba matsala ba ne, kuma har yanzu duk Najeriya baka da inda wani Bafulatani yake da kuka a kan shi cewa yana zuwa rigagensu ya kai musu hari, ya kashe na kashewa, ya ƙwace musu dukiya. Fulani ba su da wannan complaint a kan shi. Kuma haɗe da 'yan sanda da jami'an tsaro yake wannan aiki. To wannan yasa ba ma condemning ɗin duka. Irin wannan yana buƙatar gudunmawar jama'ar gari.
Yana buƙatar gudunmawar gwamnati har da addu'o'in mutane ma. Amma irin wannan 'yan aikin 'yan sa kan da za su koro shanun mutane a gama, a nemi shanun a rasa, eh? A wannan kan wallahi ba za su. To wannan dalilin yasa ba za mu taɓa yadda ba. Mun fahimci aikin mafi yawancin 'yan sa kan nan, banda ya assasa mana bala'i da faɗan ƙabilanci da kashe wanda bai cancanta a kashe ba. Ku gane bambanci biyu ne. Abinda 'yan bindigar nan suke yi, ai dama kowa ya yadda an riga an saka shi a matsayin ɓanna ne, ko ba mai goyon bayan abin ku. To amma su abinda 'yan sa kai suke yi fa, kak ku manta wasu daga cikin waɗanda suke riƙe da mukamai sun halatta musu yin hakan. To ba yadda za a yi wani ya ɗauki makami da halattawar gwamnati, wasu su fahimci cewa wata ƙabila ce aka tasa gaba, ita kaɗai ake so sai an ƙarar da ita, an shafawa tarihinta a doron ƙasa. Sannan ka ce mutanen da ake so a shafa tarihinsu kuma shi kenan su ma kowa a cikinsu ya kama hannu ya jira kawai sai ran da yanka ya zo kan shi. Wallahi ba zai yi ba. Saboda haka shi yasa muka ce ba mu yadda ba da irin wannan aikin na sa kai, kuma har yanzu har gobe za mu ci gaba da kira lalle gwamnati ta soke shi. Amma irin wancan da ake yin sa da ƙa'ida da tsari, muna goyon bayansa. Kuma muna kira duk wanda yake da abin da zai bayar ya ba da goyon baya. Amma irin wannan dai kan ba mu yadda da shi ba. Tsarin aikin da ba albashi, ba wani mai sawa a yi ko a bari, kawai tuhumar ka idan ana yin an kama ka, kaga shi za ka ga ga wayoyin nan ya kama na mutane da suka ɗiba, ga kuɗin nan, ga makamansu. Ka dawo wa'annan 'yan sakan din da aka ce maka sun kama wani, ka ce su nuna maka makaman wanda suka ce sun kama a matsayin ɗan bindiga. Eh, idan ƙin foma ne aka ce an kama, ai mafi ƙaranci a ce ga wayarsa mun kama. A cikin wayan nan tasa, call ɗin da muka samu mun duba mun ga message ɗin da wane ya turo mai yana da alaƙa da shi ma ya tura wa message kaza, ko mun tafi kamfanin waya, a kamfanin wayan ga communication ɗin da muka samu. A'a, kai wani kawai yana tuhumaka har sai da ta kai fa a wasu garuruwa ba. Idan wani yana jin haushin ka sai ji ya haɗo kai da wasu, sai ya zo a macin ne, sai a ce a kawai informa ne. Ana zuwa haya haya, ba bincike ba komai, sai a ce a yanka shi kawai. Sai an kashe ka, ka tafi lahira, shikenan. Tunda ranka ba dawowa zai ba, shikenan an kashe banza kawai. Wannan shine abin da yake faruwa. Da haka daga ƙarshe su kuma fulanin nan masu aikin ɓannan nan, don na faɗa muku matsala guda biyu ce. Wayanda suke yi, akwai wanda suna yi saboda kishin ana taɓa ƴan uwansu Fulani, wannan yasa in aka yi sai su je su rama a wani gurin. Akwai waɗanda su kuma ba wannan ma yasa suke ba, maɓannata ne. Da haka za ka samu hatta ƴan uwansu Fulani ba su ƙyale ba, suna iya zuwa gari na ƴan uwansu Fulani ne su kore musu dabbobi su talauta kowa. To kaga wannan ya ce wai saboda kishin ba Fulatani yake, kaga ƙarya ne, maɓannaci ne. To da waɗannan da suke yi dan cewa suna kishin ƴan uwansu Fulani da waɗannan maɓannatan duka muna musu wa'azi su ji tsoron Allah su bari. Yanzu kun ga lamari ya kai ga lamarin da ana shiga rigar ku waɗanda ba ku ba ana ɓanna. Yanzu nan ina da wani bidiyo, na san wasu a cikin ku sun ci karo da shi, wanda aka kama wasu inyamurai suna aikin kidnapping ɗin nan. Amma in suka kama mutum, muryar da za su yi wajen suna buƙatar a kawo musu kuɗi, muryar Bafulatani za su yi. Ina da bidiyon. Idan an kama ka an bugo maka waya ana maka muryar Bafulatani, wa za ka ɗauka ya kama ka? Kaga shi ka ɗauka. Gashi jami'an tsaro sun kamo su rili, gashi ana fira da su, ga sun yamurai ne. Amma in sun ɗauke ka in an tafi, in za a bugo maka waya akwai wanda ya iya canja murya, eh, har da idara ko ya iya canza murya, sai canza murya ana ta magana da shi a matsayin cewa Bafulatani ne. To tunda magana ake ta communication ba haɗu ba ido da ido, dan Allah wa za a ce sun yi wannan ɓannan? So shi yasa ku fahimci cewa akwai wasu mutane da kun buɗe ƙofa wanda asali ba ku ba ne, amma fa sun shiga rigar ku suna ɓanna kuma da sunan wa. To ku ji tsoron Allah ku bari. Matakin farko ya kamata a ce duk inda ake wannan abin ku tsagaita wuta, ku bar al'ummar da ke gurin ta zauna lafiya. Kuma mun faɗa muku mun ce Allah yana da sunna guda uku.
Ko ya haɗa rigima tsakaninku, ko kuma Allah ya ɗora jami'an tsaro a kanku, ko kuma za a kawo yanayin da abin da kuke iya yanzu nan gaba ba za ku iya ba. Don mun ce muku Allah ne kaɗai yake da farkon da farkonsa ba ta da farko, ƙarshensa ba ta da wa. Amma wallahi duk abin da aka fara shi yana da farko, to kuma yana da wa, yana da ƙarshe. Saboda haka muna roƙon Allah ta'ala ya tsare mu, ya tsare mana imanin mu. Abinda na faɗa daidai Allah ka ba mu lada, wanda kuma ne kuskure Allah ka yafe mana. Wa bihadal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.